Shugaba Muhammadu Buhari ya gana da shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya alkawarin gudanar da mulki ta tsarin ba kowa damarsa. Cutar shanyewar ɓarin jiki na ta karuwa a faɗin ƙasar nan. Shugaba Jacob Zuma na ƙasar Afirka ta Kudu na fuskantar tsigewa da kan karagar mulkinsa. Ya masu karo ta su rajin tashar mu ta ARTV, assalamu alaikum, sanin mai mulki kuma barkamu da sake da ku a daidai lokacin mai kama labaran mu na ARTV a yau Juma'a 3 ga watan Safar, hijirar halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1438, wanda kuma ya daidai ga 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2016 miladiya. Sunana Nura Ahmad Dakata, ga kuma cikakkun labaran kamar haka. Yau shugaban majalisar dattawa Dr. Abubakar Bukola Saraki ya je fadar shugaban ƙasa domin ganawa da shugaba Muhammadu Buhari. Ko da yake dai har yanzu babu wani cikakken bayani dangane da abubuwan da suka tattauna, amma a lokacin da Dr. Bukola Saraki ke zanta da 'yan jaridu ya ce babu wata rashin jituwa tsakaninsa da shugaba Muhammadu Buhari. Wasu daga cikin 'yan majalisar dattawan waɗanda suka raka shugaban majalisar tasu sun yi sallar Juma'a tare da shugaba Muhammadu Buhari. A gobe Asabar ne idan Allah ya kai mu, shugaba Muhammadu Buhari zai kai ziyarar aiki ta yini ɗaya zuwa jihar Sokoto. Sanarwar wacce mai magana da yawun gwamna Aminu Waziri Tambuwal, Malam Imam Imam, ya fitar a yau ta bayyana cewa yayin da ya je jihar ta Sokoto, shugaban zai kaddamar da rukunin gidaje guda 500 wanda gwamnatin jihar ta gina ga ma'aikata a garin Kalambaina. Ha kuma shugaban zai yi amfani da taron domin halartar bikin daba wanda aka shirya a matsayin wani ɓangare na bikin cika shekaru 10 da naɗa mai alfarma sarkin musulmi. A majalisar da ke wakiltar jihar nan a majalisar wakilai da ta dattawa sun bayyana cikakken goyon bayansu ga jagorancin jam'iyyar APC na gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Da yake gabatar jawabi a madadin daukacin 'yan majalisar waɗanda suka hada da sanatoci guda biyu da 'yan majalisar wakilai guda 14, gagarbadan majalisar wakilai Alhaji Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa wannan mataki da suka ɗauka ya biyo bayan cikakkiyar gamsuwa da suka yi da shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shine wanda zai ciyar da jihar nan gaba. Wakilinmu na kirin gwamnati Abubakar Shehu Kwaru na da ƙarashin labari.
A ƙoƙarin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ganin ta bayar da dama ga kowane ɗan asalin jihar nan wajen bayar da gudunmuwarsa, a wannan karan gwamna ya karɓi bakuncin 'yan majalisar wakilai ta ƙasa a wata gagarumar liyafar cin abinci da aka shirya musu ƙarƙashin jagorancin bulalan majalisar wakilan ta ƙasa, wanda kuma shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Alhaji Alhassan Ado Doguwa. Alhaji Alhassan Ado Doguwa ya shaida wa gwamnan cewa 'yan majalisar sun gamsu da irin ayyukan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke aiwatarwa wajen bunƙasa rayuwar al'ummar wannan jiha, saboda haka suka yi alƙawarin bayar da gudunmuwarsu a wannan fanni. Ya ƙara da cewa duk da matsanancin tattalin arziki da ake fuskanta, gwamnatin jihar na yin bakin ƙoƙarinta wajen aiwatar da tarin ayyuka da nufin kyautata rayuwar al'umma, musamman ma a fannonin kiwon lafiya da kuma fannin tsaro, musamman ma a dajin Falgore da ke yankin ƙaramar hukumar Doguwa.
Ina so in tabbatar maka waɗanda ka gansu da shi a yau ɗin nan, kuma ka ga yawan su, mu 16, muna tare da mai girma gwamna sau da ƙafa, kuma muna alfahari da abubuwan da yake na alheri wa jama'ar mu da mutanen jihar Kano. Na ma yi amfani da wannan dama na mika godiya ta musamman banda ayyuka da ake na raya ƙasa a madadin mutanen ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. Mun mika godiya ta musamman dangane da hoɓɓasa da ƙoƙari da mai girma gwamna da gwamnati suka yi wajen kawo ƙarshen sace-sacen mutane da garkuwa da ake da mutanen mu a wannan yanki na ƙananan hukumar Doguwa da Tudun Wada, wanda a baya ba ma iya yin bacci da idanunmu guda biyu.
Tun da farko gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya shaida 'yan majalisar wakilan cewa gwamnatinsa ta cimma gagarumar nasara wajen ci gaba da ayyukan da ta gada da yin kwaskwarima da kuma bujuro da sabbin ayyuka, inda ya kira ga 'yan majalisar da su sanya bukatun al'ummar da suka zaɓe su da kuma ta jihar Kano akan dukkanin wasu bukatu na ƙashin kansu, tare da bayar da haɗin kai da goyon baya ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari domin ganin an cimma burin da ake da buƙata. Dr. Ganduje ya gode musu bisa irin haɗin kai da suke bawa gwamnatinsa a kodayaushe, tare da barin ƙofofinsa a buɗe domin bayar da dama ga kowa da kowa don bayar da gudunmuwarsa wajen sake gina wannan jiha.
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda haka mu da ku
A wani labarin kuma, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi wata lambar girmamawa wacce cibiyar bunƙasa kimiyya da fasahar samar da abinci ta bashi bisa irin gudunmuwarsa wajen bunƙasa harkokin noma a faɗin jihar nan. Da yake mika lambar girman, mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya bayyana cewa cibiyar ta yanke shawarar bayar da lambar ne duba da irin gudunmuwar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke bayarwa ga manoma, tare da irin gagarumar gudunmuwar da gwamnatin ta bayar wajen samun nasarar kammala taron da suka gudanar a nan jihar Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya bayyana wannan karramawa da cewa za ta ƙarfafa masa gwiwa, ya alƙawarin rubanya dukkanin ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi domin bunƙasa rayuwar al'umma. Daga birnin tarayya Abuja, Abubakar Shehu Kwaro ɗauke da rahoto.
Da lafiyar al'ummarta. Kwamishinan lafiya na jiha Dr. Kabiru Ibrahim Getso shine sanar da hakan yayin gudanar da taron matsayin kasafin kuɗi na harkar lafiya na shekara ta 2016 zuwa 2017 wanda ma'aikatar ta shirya da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai kula da harkokin kula da lafiyar jarirai da ta ƙananan yara wanda a gudanar a nan babban birnin jiha. Wakiliyarmu Rabi Abdullahi Bature na ɗauke da cigaban labarin.
Kwamishinan, wanda daraktan tsare-tsare da bincike na ma'aikatar Malam Hamza Ahmad ya wakilta, ya bayyana cewar gwamnatin jihar nan ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sami gagarumin nasara wajen inganta harkar lafiyar mata da ƙananan yara da ma ɗaukacin al'ummar da ke jihar nan. Ya ce gwamnatin jihar nan ta sami nasara matuƙa wajen sayan kayayyakin aiki na miliyoyin nerori wanda aka raba asibitoci da ke sassa daban-daban da ke cikin jihar nan, inda ya kara da cewa gwamnati ta siyi magunguna na cutar malaria na kimanin miliyan 48 wanda aka rabawa asibitoci domin rabawa masu ɗauke da cutar malaria kyauta. Ya kuma bayyana cewar ma'aikatar lafiya za ta ci gaba da bijiro da aikace-aikace masu nagarta domin inganta harkar lafiyar mata da ƙananan yara da ma ɗaukacin al'ummar jihar nan. A jawabinsa, wakilin ƙungiyar lafiya ta PSN Malam Abubakar Muhammad Aminu ya ce makasudin taron shine domin ƙarfafa wa gwamnatoci gwiwa wajen ganin ta bi hukumar lafiya na duniya domin warewa fannin lafiya kaso 15 na kasafin kuɗi. A jawabinsa kuma, wakilin shugaban majalisa Malam Muhammad Bello Butu-Butu ya bayyana farin cikinsa dangane da gudumawar da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke bayarwa wajen inganta harkar lafiya a jihar nan, inda ya bayyana cewar majalisar dokoki ta jihar nan za ta yi shiri na sauraron ra'ayin jama'a domin jin ra'ayinsu game da kasafin kuɗi na shekarar 2017, inda ya nuna goyon bayan majalisar ga hukumar lafiya ta duniya domin warewa fannin lafiya kaso 15 daga cikin kasafin kuɗi. Rabi Abdullahi Bature ɗauke da rahoton.
An hori ma'aikatan kula da lafiya matakin farko da ke faɗin jihar nan da su rubanya ƙoƙari wajen gudanar da ayyukansu. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko ta jiha Dr. Muhammad Nasir Mahmud shine wannan kiran lokacin da yake buɗe taron bita na horar da masu horarwa wanda hukumar ta shirya da haɗin gwiwar hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da kuma shirin kula da lafiyar mata masu juna biyu da ƙananan yara. Wakilinmu Sabo Yahaya Aliyu na ɗauke da cigaban labarin.
Shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar nan ya bayyana cewa ma'aikatansa jajirtattu ne ko masu aiki tukuru wanda kuma suke da basirar ganin sun fitar da jihar nan kunya a idon duniya wajen gudanar da aikinsu. Dr. Mahmud ya bayyana cewa dukkan abubuwan da aka tattauna a lokacin wannan taro yana da buƙatar tabbatar ana amfani da shi ta yadda cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta. Ya shawarci mahalarta taron da su canja ɗabi'ar nan wajen ganin suna adana tare tattara bayanai na alluran rigakafin cututtuka da ake gudanarwa, inda ya buƙaci mahalarta taron da su koma yankunan karkararsu na wayarwa da ma'aikatan su kai domin ganin sun ɗauki ɗabi'ar tattara tare da adana bayanan alluran rigakafin cututtuka da ake gudanarwa. A wani labarin kuma, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar nan ya yi kira ga al'umma da su Tabbatar suna kula da tsaftar muhallinsu. Ya bayyana hakan ne a lokacin wani gangamin wayarwa da mutane kai wanda aka gudanar a shiyar ofishin hukumar da ke Gwale, wanda a gudanar a cibiyar kula da lafiya a matakin farko da ke Unguwa Uku. A wani labarin kuma, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar nan, Dr. Mahmud Nasir Mahmud, ya yi kira ga masu hannu da shuni da su ba da gudunmuwarsu wajen yaƙi da cutar yayyan fitsari a jihar nan. Dr. Mahmud ya yi wannan kira ne a lokacin da yake karɓar shugaban hukumar wani asusun tallafawa masu ɗauke da wannan cuta ta ƙasa, wanda ƙungiya ce ba ta gwamnati ba, wanda ta kai masu ziyarar ban girma a ofishinsa. Dr. Mahmud Nasir ya bayyana cewa waɗannan matsaloli na cutar yayyan fitsari suna da buƙatar nazari a kansu, kuma abu ne da yake daban takaici wanda yake buƙatar tallafin kowa da kowa daga cikin al'umma, inda ya kira haɗa hannu wuri guda domin ganin an shawo kan waɗannan matsala. Ya ƙara da cewa wannan hukuma ta kula da lafiya a matakin farko tana wani yunƙuri na haɗa gwiwa da wannan asusu da nufin ganin an shawo kan wannan matsala, musamman ma a yankunan karkara. Shugaban ya yi kiran sanya masu riƙe da sarautu da shugabannin addini a wannan gangamin wayarwa da mutane kai domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulunta wajen shawo kan yaƙi ga wannan cuta ta yayyan fitsari. Tun da farko sai da shugaban wannan hukuma na asusun tallafawa masu cutar yayyan fitsari, Alhaji Musa Isa, ya ce sun kawo wannan ziyara ce ga ofishin hukumar kula da lafiya a matakin farko domin su tunasar da shi irin ayyukan da suka gudanar, inda ya ce sun warkar da akalla mata 300 da suka kamu da wannan cuta, baya ga ba da horon ga masana sama da 3,300. Ya ƙara da cewa cibiyar nan ba da jima ba za ta fara bayar da horo ga al'ummomin kula da lafiya a matakin farko guda 20 akan yadda ake aikin cutar yayyan fitsari daga cikin yankunan ƙananan hukumomi guda uku waɗanda suka haɗar da Gezawa, Gwarzo da Nasarawa, inda ya nemi tallafi da haɗin gwiwa na hukumar domin ganin sun cimma wannan buri. A madadin Adamu Abdullahi, jami'in hulɗa da labarai na hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar nan, Sabo Yahaya Aliyu, labaran ARTV.
Madalla, masu kallo sauran mu, kafin labarin na mai ci gaba za mu leƙa sashen mu na tallace-tallace domin karɓo waɗansu 'yan saƙonni. A dakacin mu.
Yanzu za ku iya hawa jirgin Ethiopian Airlines hankalin ku a kwance zuwa sassa daban-daban na duniya. Shin tafiya ta same ka zuwa nahiyar Turai, America, Australia, Asia, ko ƙasashen Afirka kake son ziyarta? To ga gwani na gwanaya a fannin zirga-zirgar jiragen sama. Jiragenmu na sauka da tashi daga filayen jiragen sama fiye da 100 na ƙasashen duniya. Shi ya sa muka amsa sunanmu. A duk jirgin Ethiopian Airlines da ka shiga, muna mayar da kai ɗan lele, mu yi ta sauke maka kaɓakin kwalam da makulashe kamar ka zama sarki. Shi yasa al'ummar Afirka ke rububin shiga jiragenmu. Mun shafe shekaru 70 cikin harkar safarar jiragen sama. Kuma domin karrama jama'ar jihar Kano da ma na arewacin Najeriya, jirgin mu samfurin Airbus irinsa na farko ya fara sauka a Kano ta Dabo Jalla. Ethiopian Airlines na kan gaba Afirka a harkar zirga-zirgar jiragen sama. Ethiopian Airlines ya ɗara sauran ne ba dan komai ba, sai dan a yanzu muna da kusan jirage 100 da ke tashi da sauka a sassa daban-daban na duniya. Ethiopian Airlines, mu ne ruhin nahiyar baƙaƙen fata ta Afirka.
Wani ƙwararre a fannin ayyukan likita, Farfesa Ato Onwuchekwa, ya bayyana damuwa kan yadda ake samun karuwar masu fama da larurar hawan jini da kuma shanyewar ɓangaren jiki a ƙasar nan. Farfesa Ato, wanda kuma malami ne a sashen nazarin ayyukan likita na Jami'ar Fatakwal, ya ce cutar hawan jinin wadda ke haifar da shanyewar ɓangaren jiki larura ce da za a iya rigakafinta.
Farfesan ya ce mutane a ƙasar nan za su iya kaucewa wannan larura ta shanyewar ɓangaren jiki don za su ɗauki salon kula da lafiyarsu. Ya ce yawan shan gishiri da barasa da kuma rashin motsa jiki suna daga cikin abubuwan da ke haddasa larurar shanyewar ɓangaren jiki. Hukumar ilimin bai ɗaya ta jiha ta ƙaryata jita-jitar da ake yi na yanke ₦500 daga albashin malaman makaranta a matsayin kuɗin katin shaidar aiki wanda da turanci ake kira identity card. Shugaban hukumar Alhaji Umar Salam Muhammad shine ya sanar da hakan yau a lokacin da yake zantawa da wakilan ARTV. Ya yi ƙarin haske kamar haka.
Ta zauna take ganin ya dace ta ƙarƙashin union ɗinsu na Nigerian Union of Teachers da kuma Forum na Education Secretaries suka haɗu suka kawo wannan proposal, aka ga abu ne mai kyau. Don haka wannan hukuma ta amince ta ba da sahalewar aje a yau kowanne malam makaranta wani ID card. Kuma kamar yadda kake faɗa ko ke cewa kana jin ƙorafe-ƙorafe akan yankan kuɗi ko da waye da sauransu, a wannan guri bayan zuwa na cikin aikace-aikacen da aka bani, an bani in shugabanci harkar biyace-biyacen albashin malam makaranta, wato zamanto chairman na payroll standing committee na wannan gida. To alhamdulillah, a iya abin da na sani da kuma rahotanni da record da suke a gabanmu, babu wani malami da an kai kan masa fiye da ₦500 da suna wannan ID card. Kuma wannan mun sami price ne bayan an kirawo masu buga ID card ɗin nan, an yi yarjejeniya da su, sun ɗauko tun daga 800 ne ko 900, ana yi ana har aka zo suka cin matsayi akan ₦500. A iya masaniyata da kuma dukkanin hujjoji da nake so a rubuce, babu wani malami da aka kan masa naira fiye da ₦500. Kuma ina so in sanar ga dukkanin forum na malam makaranta da cewar duk inda suka ji an cire musu daga cin albashi fiye da wannan adadin kuɗi na ambata, to babu shakka ina ba su shawara da su zo da takarda a rubuce ko da payslip ɗinsu da nuna wannan deduction, za su ga hukuncin da wannan gida zai ɗauka ƙarƙashin jagorancin shi shugaban wannan gida, Malam Zakari Ibrahim Bagwai. Wannan shine abin da ke faruwa.
To godiya muke sa.
To alhamdulillah.
An kwadaitar da al'umma dangane da samun gwaggwaɓar lada ga duk wanda ya fawwala al'amuransa ga Allah a lokacin da ya fuskanci wata jarrabawa. Babban liman masallacin Juma'a na Sahaba Sheikh Muhammad bin Uthman shi ne wannan jan hankalin a lokacin da yake gabatar da huɗubarsa ta sallar Juma'a a yau. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
Sheikh Muhammad bin Uthman ya hori musulmi da su miƙa al'amuransu ga Allah a duk lokacin da suka haɗu da wata musiba. Limamin wanda ya karanto ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam kan ɗaukin da Allah ke kawo wa waɗanda suka ambace shi lokacin ibtila'i, ya ce Annabi Ibrahim da Annabi Yunus da kuma Annabi Yusuf sun yi addu'o'in neman ɗaukin kuma ya tsirar da su. Sheikh Muhammad bin Usman ya rawaito yadda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam kan karanta zikiran a duk lokacin da ya haɗu da wata jarrabawa don neman ɗaukin Ubangiji. Don haka ya roƙi musulmi da suka haɗu da karayar arziki ko wata musiba da su miƙa al'amuransu ga Ubangiji, domin shi ne mai azurta wanda ya so a lokacin da ya so.
Duk wanda ke jin daɗin sabo, wayyo Allah, ka cuci kanka. Malamai na cewa bala'i ya kai bala'i in har mutum ya mai da sabon Allah kayan daɗi.
Menene ko a karɓa mai lokacin kenan?
Masifa ta kai musiba. Allah ka tsare mu, Allah ka kare musulmi da sabo ya rabbal alamin, kowane iri ne kuwa. Annabi Yunusa ya dinga faɗin wannan kalma, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-gham, najjaynahu, muka cece shi daga wannan bakin ciki. Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minina, mu'mina haka muke tsirtar da su. Ya kai dan uwa, wannan kalma ka riƙe ta da kyau. A cikin hadisin Imam Ahmad da Al-Hakim, hadisi sahihi, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, babu musulmi da ke cikin takura da kunci da zai faɗi wannan kalma face Allah ya yi mai a tsarin da Allah yake so, ba kai a tunaninka ba, dan ba kai kanka ba, kuma san kanka da kanka ba tukun.
Limamin ya kuma yi addu'ar neman zaman lafiya da wadata a jihar Kano da ƙasar nan da kuma ɗaukacin ƙasashen musulmi. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.
Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta sanar da sunan sabon babban mai horarwa da 'yan wasanta a ƙarshen wannan makon. Kulob ɗin ya kasance ba shi da babban mai horarwa tun tafiyar Muhammad Baba Ganaru a ƙarshen gasar wasanni, wanda tuni ya fara aiki da ƙungiyar Wikki Tourists da ke Bauchi a matsayin sabon mai horarwa ta. Wa cikin wata tattauna da aka yi da shugaban hukumar ƙungiyar, Alhaji Muhammad Tukur Babangida, ya bayyana cewa akalla zai zuwa yanzu masu horarwa guda 20 ne suka nuna sha'awar su ta kama aiki da ƙungiyar ta Kano Pillars. Alhaji Muhammad Tukur Babangida, wanda aka sake naɗa shi kwanan nan domin riƙe ragamar shugabancin ƙungiyar bayan rusa tsohon shugabancin da aka yi, ya zayyana sunayen wasu daga cikin masu buƙatar horar da 'yan wasan, waɗanda suka hada da Kadiri Kana da Benga Ogunbote da Austin Gabon da Lawrence Okopona. Sauran su kuwa su ne haifaffen jihar nan kuma mazaunin ƙasar Faransa Usman Sharif Abdallah da kuma Sam Okpodu. Shugaban ya ci gaba da cewa kulob ɗin ba zai yi jinkiri ba wajen bayyana sunan sabon mai horar da 'yan wasan, bisa la'akari da cewa za a fara gasar cin kofin Premier a wata mai kamawa. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma na fuskantar barazanar tsigewa daga 'yan majalisar ƙasar a mako mai zuwa sakamakon rikicin da ya barke a fadar shugaban ƙasa bayan masu bincike sun rubuta zarge-zargen ayyukan cin hanci da ake yi wa gwamnatinsa. Dubban mutane ne suka fito kan tituna inda suke neman da ya sauka daga kan mukaminsa. Wannan kira na yin ƙuri'ar sauke shugaban ta fito ne daga ɓangaren 'yan adawa bayan wani rahoto da hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasar ta fitar, wanda ke kira ga shi gudanar da binciken shari'a kan waɗannan zargi da gwamnatin ta ANC. Jami'an 'yan sanda sun yi amfani da gurneti da motar ruwan zafi wajen korar masu zanga-zangar a birnin Freetown, Pretoria, inda suke kiran cewa dole shugaba Jacob Zuma ya sauka. Shugaban Zuma ya tsallake yunkurin tsige shi har karo biyu a wannan shekarar, wanda mafiya yawa ya samu goyon baya jam'iyyarsa wacce ke da kaso 2/3 na 'yan majalisar. Ta jama'a masu kallo da sauran mu, duka duka labarin namu kenan, amma kan sallama ga kaɗan daga cikin bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa shugaba Muhammadu Buhari ya gana da shugaban majalisar dattijai Sanata Bukola Saraki. Ana kun ji Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin gudanar da mulki ta tsarin ba kowa damarsa. Cutar shanyewar ɓarin jiki na daɗa ƙaruwa a faɗin ƙasar nan. A kuma ƙarshe kun ji cewa shugaba Jacob Zuma na ƙasar Afirka ta Kudu na fuskantar tsigewa daga kan karagar mulkinsa. Jima masu kallo da sauranmu, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka labarin ya zo gare ku, suna na Nura Ahmad Dakata ke cewa wassalam.